Tofa labari da ɗumi-ɗumin shi, ƙungiyar CEDEAO ta ɗage ma Nijar takunkumin da ta ƙaƙaba mata na rashin adalci. A jiya 23 ga watan Fabrairu muka samu labarin cewa ƙungiyar CEDEAO za ta yi taron ta a Abuja domin tattauna game da abin da ya shafi matsalan ƙasar Nijar. Ina gani ni turo baki na ce fir marasa zuciya, mun ce mun fita daga cikin ku ba ma yi, ku kuma da sai kun makalkale muna kun ce kuna tare da mu. Ashe akwai babban labarin da zai zauwa. Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar CEDEAO, shine ya buɗe wannan taron a yau 24 ga watan Fabrairu a Abuja, babban birnin ƙasar Najeriya, inda ya buɗe wannan taron da abubuwa da dama masu muhimmanci, inda yake kira da nasiha da waɗannan ƙasashen uku da suke ƙoƙarin fecewa a cikin wannan ƙungiya ta CEDEAO, inda yake kira gare su da kuma jan hankali su lura da cewa wannan ƙungiya ba ƙungiya ce wadda ya kamata a zo ana wasa da ita ba. Ya kamata a zo a yi nazari kafin fecewa daga cikinta, saboda mutum kari matsaltsalun tsaro da muke fama da su a cikin waɗannan yankuna. A ƙarshe dai jama'a, an cire wa Nijar wannan takunkumi na zalunci da aka kakaba mata. Mutane da dama sun fito suna mamaki, wai ƙungiyar CEDEAO ce ko kuma a'a wata ƙungiya ce? A halin yanzu dai mutane da dama suna farin cikin ɗage wannan takunkumi da ƙungiyar CEDEAO ta ce ta yi ma Nijar, wasu kuma ba su ji daɗin wannan takunkumin ba. Muna fatan mu dai wannan al'amura Allah ya sa su zamo alkhairi ga dukkanin ƙasashenmu na cikin Afirka. Amma wani hanzari ba gudu ba, lauyoyin tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum sun ce suna kira da kuma tausasa harshen su da ya kamata dan Allah kafin a ɗage mu wannan ƙasa ta Nijar takunkumi a sako musu wanda suke karewa. Cewa da Mohamed Bazoum, menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Muna fata Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah.